Ka danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙaraurawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun bidiyo.
الحمد لله حمدا يليق بجلاله تعالى المعبود بالحق وحده الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. نشكره على نعمه علينا ونستعينه جل وعلا ونستغفره من جميع الذنوب ونسأله من مزيد فضله لأنه أهلا لذلك. ونصلي ونسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين الذي أما رسالته جميع الخلائق الإنس والجن والملائكة. صلى اللهم عليه وعلى آله أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى صحابته السابقين الأولين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله وبركاته. Muna Allah mai girma ɗaukaka godiya da ya nuna mana wannan yini mai albarka na Talata, 5 ga watan Ramadan, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1441, wanda ya daidai da 28 ga watan 4 miladiya shekara ta 2020 daidai. Ga nan za a gabatar da takaitaccen bayani wanda ƙungiyar 'yan uwa musulmi na wannan gari na Agege suka nema daga maluman wannan gari ɗaya bayan ɗaya cewa su gabatar da darussa a cikin wannan wata mai albarka akan matsaloli mabambanta, wanda ni kuma abin da aka nemi in yi karatu a kai shine riba da hukuncinsa a addinin Musulunci. To da yake karatun namu na awa ɗaya ce kawai, zai yi wuya mu iya faɗin wasu abubuwa masu zurfi dangane da riba. Walle abin da za mu yi, za mu yi ba da summary da kuma shawarwari da kuma jan hankali da gargaɗi akan haɗarin riba. Amma karatu akan riba yana bukatan kwanaki ne ma ba awoyi ba. Farko dai, riba tana nan nau'i-nau'i, amma mafi shaharar riba wanda malamai suka yi magana a kai nau'i guda biyu ne, sauran nau'ukan duka sai su shiga ƙarƙashinsu. Farko akwai riban nisa, akwai kuma ribar fadlu. Abin da ake nufi da riban nisa awin nasa, riban nasa shine mutum ne ya baka rance na kuɗi, misali ya baka rancen ₦10,000, kuka yi alkawari ranar 5 ga watan Ramadana za ka biya shi. Sai ga shi yau 5 ga watan Ramadan, yau ne ranar biya. Allah kuma ya kawo jarrabawa, baka samu 10,000 nan da za ka biya wannan bashin ba. Sai ka je ka same shi, shi mai bin ka bashi, cewa ne yau ne alkawarinmu kuma kuɗi ba su samu ba, ya za a yi? Sai ya ce ai ba damuwa, zan ƙara maka lokaci, kai kuma ka ƙara mu akan abin da za ka biya ni. Sai to yanzu Ina son a ƙara min lokaci, kwana nawa? Ya ce a ai wata 2 nake so. Ce to tun da zan maka ƙarin wata 2, ni ma za ka ƙara min ₦2,000. Wato kenan da yadda ka bayar da jinkiri ma wanda kake bin bashi akan lokacin da kuka yi ka'ida, to saurara wanda kai masa ma ka saida masa ne, yanzu zai baka kuɗi. To wannan haramun ne a musulunci. Wannan shi ake kira riban nasa. Riba ne wanda ake amfani da lokaci, a lokacin da ya kamata ka biya ba ka biya ba, sakamakon haka nan kuma sai a kara ɗora maka wani kuɗi akan abin da ake bin ka. To wannan haramun ne. Allah mai girma ya ɗaukaka ya yi hani daga aikata wannan. Sannan nau'in riba ta biyu kuma ita ce ribar da take cikin jinsin abu guda. Kamar yanzu kun san ko a masara muna da farar masara, muna da jar masara ko? To tun da sunansu masara, su guda, to yana daga cikin riba ka je ka kamun farar masara mudu 10, ni kuma in ɗauko jar masara mudu 11 in baka, bai halatta ba a musulunci, domin dukkansu masara ce. To wannan shi ake kira ribal fat. Ko a dabino aka yi haka nan an yi riba, idan aka yi haka nan a inabi an yi riba, in aka yi haka nan a shinkafa an yi riba, in aka yi haka nan a gero an yi riba, in aka yi haka nan a dawa an yi riba. Sannan kuma ita harka ta riba, yanzu kama ajiye maganar riba akan abinci, yanzu riba tana gureren masu ƙarfi ne, wanda zai iya ɗaukan bashi ya ba mutane a yau, ko banki ne ko attajiri ne, da yawa daga cikinsu, ba mu ce duka ba, sai sun ɗora riba a kai. Za a baka ₦100,000 yanzu, a ce maka bayan wata 6 ka ba da 105,000, ko bayan shekara guda ka ba da 110,000. Shi da ya baka 100,000 ma, kila a cikin 100,000 da ya baka rance, shi har ya ɗauke 10,000 sa ribar da yake ganin ribarsa ce, sai ya baka 90,000. Amma da kuka zo rubutu da shi sai kuka rubuta ka yadda cewa ka karɓi bashin 100,000 a hannunsa, za ka biya shi bayan wata 6. Alhali kuma abin da ya baka 90,000 ne, wai wannan 10,000 da ya cire wannan ribarsa ce, sakamakon ya baka bashin 100,000, ya baka 10,000, ya baka wata 10. To wannan bai halatta ba. Don haka fara da cewa bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jin kai. Alhamdulillahi alladhi harrama riba ala hadhihi al-umma al-islamiyya. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya wanda ya haramta cin riba akan wannan al'umma ta musulunci, fi kaulihi, a inda yake cewa allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakabbathu ash-shaytanu min al-mas. Lalle waɗanda suke cin riba, idan kiyama ta tashi ba za su tashi ba su duk da wahalar nan ta tashin alkiyama. Ka tashi da lafiyar ma, ya ka kare da wannan rana? To shi maciyin riba sai ya tashi kamar wanda aljani suka buge shi. Kun san ko yanzu da kiyama ba ta yi ba, in aljani suka buge mutum, ya tashi ma sai ya dawo ya faɗi. Haka ne, yana tashi da kansa zai dawo ya faɗi. Jikinsa ya riƙa karkarwa kenan, bakinsa ya riƙa zubar da miyagun mai kenan da sauransu. To idan a duniya ma kiyama ba ta tsaya ba, in aljani suka buge mutum, yana buƙatar taimakon 'yan uwansa mutane, a zo a daddanne shi, a zo a ɗauko shi, a nema masa magani, a yi masa addu'a da ta shar'anta, da aka shar'anta, ba ranar tashin alkiyama ba. To me za ka kwatanta maciyin riba wanda ranar tashin alkiyama babu wani da ke sauraron wani? Yau la tamliku nafsin li nafsin shay'a, ko wal amru yawma idhin menene? Lillahi. Ranar da rai baya iya maganin komi wa wani rai, al'amari duka ya koma ga Allah. Kuma ranar da Allah ya ce li kullum ri'in minhum yawma idhin me sha'anun yughni, Kowa damuwar kansa ta ishe shi a wannan rana. To amma kuma maciyin riba a ranar ne kuma zai tashi bai da lafiya, rashin lafiya irin ta bugun aljani. Me yasa Allah zai musu wannan irin wulakanci a wannan rana mai wuyan sha'ani? Allah ya ce zalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba, don suna faɗi da bakinsu cewa ba bambanci tsakanin kasuwanci da riba. Tunda kasuwanci idan ka saida mun kaya, kai ma riba za ka samu. Ka sai kayan naira 10,000, na zo na saya 105,000 na biya ka, kuma ribar ta zama halal. To wanda ya baka kaya ya sa ribar naira 5,000 ma duka ɗaya ne, in ji su. So suna ganin kamar ba komai. Shi yasa da yawa musulmanmu 'yan kasuwa suka ginu akan harkar riba. To akwai bambanci, domin wancan kimar kayan ka saya, mai kaya da ya sai kayansa 100,000, kai da ka zo ya ce maka in kai za ka saya sai ka ba da 110,000, kaga kayan ya yi maka a 110,000 ɗin, sai ka ba shi 110,000 ya baka kayan. To ba kuɗin da ya sai kayan 100,000 yanzu ka saya ba, kayan da ya sayo 100,000 ne ka saya, kai kimar kayan a wajenka ya maka daidai da 110,000. Amma wanda ya baka bashin naira 100,000 sai kuma ya ƙara maka 10,000 a kai a matsayin riba, to meye bambanci tsakanin 100,000 da 110,000 nan da ta sa kai naka in za ka biya sai ka ƙara 10? Babu wani dalili da ya halatta haka nan. To amma waɗanda ba su da rabo a cikin musulunci, waɗanda ba su da tsoron Allah, sai suke cewa zalika bi annahum qalu, sai suke faɗi da bakinsu cewa innamal bai'u mithlu riba, wai da saye da saidawa da kuma bayar da bashi a samu riba duk abu guda ne, kwatankwacin su guda, kwatankwacin juna ne, ba su da bambanci. Allah ya ce a'a, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ai kuma bambancin su ma abu ɗaya shine ita harkar saye da saidawa Allah ya halatta ta, wancan kuma harkar ta riba Allah ya haramta ta. Don haka a wajen Allah riba haramun ne, a wajen Allah kasuwanci halal ne. Don haka duk wanda ya ce maka abu guda ne, ƙarya yake, jayayya yake da Ubangiji, kuma wallahi bai iyawa. Domin duk abin da Allah ya ce na halatta kaza, to sunansa halal, ba wanda ya sai haramta shi. Duk abin da Allah ya ce na haramta kaza, sunansa haram, ba wanda ya sai halatta shi. Don haka wanda ya ji wannan wa'azi ya daina cin riba. In za ka wa mutane bashi, ka ba su tsakaninka da Allah, kar ka ƙara musu ko kwabo. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha, wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa sai ya hana daga cin riba, falahu ma salafato, abin da ya ci a baya kafin a yi wa'azi a ce ba kyau, abin da ya ci a baya kafin a saukar da wahayi a haramta cin riba, in ka yi shekara 100 kana ci a baya, to wannan da ka ci a baya ya halatta gare ka, Allah ya halatta maka. Amma a yanzu da nasi ya sauko, to in ka ci kwabo ka ci haram. Don kuwa ana son daga lokacin da wa'azin nan ya zo maka, to ka hana daga wannan al'amari. Wa amruhu ilallah, al'amarinsa yana ga Ubangiji, saboda ya yi ta mu'amala da riba a zamanin jahiliya, yanzu kuma ga shari'a ta zo aka ce riba haramun ne, to sai ya taka birki daga nan. To duk abin da ya a baya kar ku ce masa ya biya, ba laifi ba ne a wajen Ubangiji. Wa man ada, amma wanda aka yi wa'azin aka ce riban ba ta da kyau, ya kuma ji wa'azin, ya kuma san Allah ne ke magana a cikin littafinsa na Alkur'ani, ya kuma ji wa'azin, ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hatsawatarwa a cikin ingantattun hadisansa kar a ci riba, sai duk da haka san dukiya ta yi masa yawa, ya ce da Allah rabu da malaman nan, wanda ya baka bashin 100,000 ya ce sai baɗi za ka biya, kai bai taimake ka ba don ka sa masa 10,000, menene? In ka yi sa'a tafiya ɗaya ba sai ka samu riban 10,000 ba.
Ba suna faɗin haka ba? To Allah ya ce to waɗannan waɗanda suka koma suka ci gaba da mu'amala ta riba, fa ulaika ashabun nar, to wanda ya mutu yana cin riba dan wuta ne. Allah ya ce waɗannan ‘yan wuta ne, hum fiha khaliduna, kuma idan suka shiga wutan nan, inji Ubangiji, za su dawwama a cikinta. Shi yasa wasu malamai suke ganin idan mutum ya halatta cin riba to ba shi da bambanci da kafirin da baya sallah. Don haka Allah ya ce in sun shiga wuta za su dawama. Kafiri ma ya shiga wutan me zai yi ne? Dawaman zai yi. To maciyin riba ma haka in ya shiga wuta zai dawama, musamman ma in yana jin a ransa kamar cin riban halal ce. Amma da zai yi ƙoƙari ya yadda riba haramun ce, yana wa Allah taurin kai ne kawai, yana tuba, tana iya yiwuwa za a yi masa azaba na wani lokaci, rahamar Allah ta lulluɓe shi a mai da shi aljanna. Wakala aidan, kuma Allah mai girma ɗaukaka ya ƙara da cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya min riba in kuntum mu'minin. In kuna da imani, ya ku masu imani. Daga lokacin da kuka ji ayan nan, daga lokacin da annabi ya muku gargaɗi a hadisi, ku ji tsoron Allah. Wa zaru ma baqiya min riba, duk abin da ya shafi riba ku kiyaye shi, kowane iri. Akwai riba annasa kamar yadda na faɗa, akwai ribal fadl, akwai kuma wata irin ribar, shine annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bai'ul aina. Wannan ita riba ce wacce yanzu zan ɗauko a ce ina sai da, kun ga san yanzu lokacin hidimar kayan sallah ne, ce to ina sai da yadi. Sai mala ya zo ya same ni ya ce wallahi wani ina bukatan kuɗi kama iya, saboda haka da Allah nemo mun rancen 5,000. Yan ce kai mala ya 5,000? Ce ai babu, ni kaga ga kayana nan ma a kasuwa ban sai da su ba, ban iya ɗaukan kuɗi yanzu in baka, amma ga wani yadi nan yana daidai da naira 5,000, in za ka ɗauke shi a matsayin bashin yadin 5,000 sai ka ɗauka. Tun na ɗauka ainihin kuɗi nake nema ba yadi ba, sai ka ɗauka, watakila za ka samu mai saye ai. In ya saya baka kuɗinka ba sai ka je ka biya buƙata ba, ni dan ka zo ka biya 5,000 ɗina. To shi kenan sai ya ɗauki yadi. Yana ɗaukan yadi a sai kai Malam Jibrin amini na ne. Sai na koma gefe na ce kai Malam Jibrin, ka Malam Hafa yana cikin matsuwa wallahi, ya zo nan waje na neman kuɗi bai samu ba, amma na ba shi yadi naira 5,000 ya je ya saida ya yi hidimarsa, ni ya zo ya biya ni. To yanzu bari in tura maka 3,000, ka kira shi ka ce kana son yadin, amma in ya zo ka ce ba za ka saya ba sai naira 3,000. To kai kuma mala ya kana matsayi, sai ka zo ka karɓi 3,000, sai ka ba wa Jibrin yadi, sai Jibrin ya damun da yadi. Amma ni idan ka zo za ka biya da nawa za ka biya ni? 5,000. To ko ni kai tsaye in yi cewa Malam ya haya, to yadin naka in ka samu mai samu ka samu baka zo ka yi min sauƙi sai in saya. Ni ba da ya saya waje na 5000, amma yanzu tun da kuɗi yake so sai na ce to in kana so na baka 3,000 ai Malam ya haya, ka san kuɗi ba kuɗi yanzu fa. Sai ce to ka 3,000 kawai. Sai ya sai da mun yadin nan da ya saya a hannuna 5,000, 3000. Ni kuma na sai da masa nawa? 5,000, da ziman cewa bayan wata guda zai biya ni kuɗi na. To wannan ma riba ce. An daɗe ana yin sa a cikin Larabawa kafin zuwan musulunci. Don haka ‘yan uwa musulmi, ya zo cikin Sahihu Muslim ruwayan Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu ma qal, yana cewa la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama akilar riba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsine wa maciyin riba. Wanda duk yake cin riba tsinanne ne, ba ni na tsine masa ba, annabi ne ya tsine masa. Saboda haka duk harkar ka ta kasuwanci, duk mu'amala ka ta dukiya, bashi kake bayarwa, kaya kake saidawa na tufafi, abinci kake saidawa, Ƙasa kake saidawa ta gona ko ta gida, ka kiyaye harkar riba. Don Annabi ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ya la'anci maciyin riba da mai ƙoƙarin halatta cinsa, wa katibihi, kai wanda ma aka je aka yi ciniki na riba ya yi sakatare ya rubuta, shi ma an tsine masa, shi ma an tsine masa. Wa shahidaihi, kai ba ma wanda ya rubutu ba, waɗanda suka yadda aka je aka yi cinikin riba suka ce to mu ne shaida, wai za a ba su mai kamasho. Aka kulla mu'amala ta riba suka ce su ne shaida don yan kamishin ɗin 1,000 ko 2,000 da za su samu. Allah sallallahu alaihi wasallam ce su ma Allah ya tsine masu. Wahum wa qala hum sawa'un, ya ce da mai cin riban da mai ƙoƙarin a cin da mai shaida da mai rubutun dukkan su daidai wa daida suke wajen tsinuwa, Allah ba zai ranganta musu ba. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas yana cewa idza zahara riba wa zina fi qarya, duk garin da suka bayyana da harkar riba, mu'amala ta kasuwancin riba, za a zo akwai sanannen mutum yana nan, watakila duk wanda yake bukatan bashi zai zo wajensa. A nawa kake so? Ya ce maka 10,000. Ya ce to da ka biya 11 ne fa, ni haka ka'ida ta take. Kuma shi musulmi ne, kila ma sunansa Ismail, kila ma sunansa Talha, kila ma sunansa Sufyan. Ce 10,000 kake so? Akwai, amma ka'ida ta za ka biya 11,000 ko 12 ko 13. Yaushe za ka biya ni? Ce a nan da kwana 20 zan biya. Ya ce to tun da kwana 20 ne za ka biya 12,000? Ce eh, to zan baka 8,000. Ka gani na cire riba ta kenan, in ji shi. To ba riba ya cire ba, riba ya cire. Zan baka 8,000, amma takardar da za mu yi kasa hannu ka karɓi 10,000, wannan 12 da za ka biya nan ka zo sai ka bani 10 kawai. To duk wanda ya wannan Allah ya tsine masa, wanda ya shaida wannan kasuwar Allah ya tsine masa, wanda ya rubuta wannan yarjejeniya Allah ya tsine masa. Don haka riba masiba ce. Abdullahi dan Abbas yana cewa idan zahara riba wa zina fi qarya, duk garin da suka bayyana da cin riba suka mai da zina ado, faqad ahallu bi anfusihim azab Allah, to su da kansu sun sauke kansu cikin azabar Allah, sun sauke kansu cikin fushin Ubangiji. Allah ka kare mu. Wa qala Ibn Mas'ud radiyallahu an, Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda yana cewa ma zahara zina wa riba fi qarya illa adina Allahu bi kharabiha. Babu wani alƙarya da za ta bayyanar da zina da cin riba su mai da zina ba komai ba ne, ba su ma jin kunya in za su yi. Matan aure na yi, 'yan mata na yi, mazaje na yi, na aure samari na yi, ba wanda ke jin kunya. Ana zina a bakin titi, ana zina a bakin kasuwa, ana zina a bakin shago. Wanda ke da ɗan saura-saura kenan suke zuwa su kama hotel su ɓuya. Harkar riba kuma har ma masu cin riban an san su, a ce a inda biyan buƙata na je ka wajen Alhaji wani, kai dai zai kara wani abu. Amma yanzu in kaje za ka fito da kuɗi, in 100,000 kake so bai wuce kara maka 10,000 ba ko 15,000, duk mutanen gari ma sun san shi da haka. To idan irin waɗannan miyagun mutane suka yi yawa a gari, Abdullahi dan Mas'ud ya ce Allah zai ba da izini a rushe garin, zai ba wa mala'iku izini su rushe garin, ko ba su rushe garin hissiyan ba, ta yadda za ku ga gidaje na rushewa, za a rushe albarkar garin, za a rushe arzikin garin, za a rushe zaman lafiyar garin, za a rushe ci gaban garin, za a rushe ƙoƙarin haɗin kan mutanen garin, kowa gabansa zai ta yi. Kana ganin su kaman garin su guda, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum me shatta. Za ka kalle su kaman a haɗe suke, duk zukatansu daban-daban ne.
In wannan mai gidan ya samu ci gaba, wancan mai gidan yana bakin ciki. In wancan mai gidan ya samu ci gaba, wannan mai gidan yana bakin ciki. In wannan ɗan siyasa ya samu alheri, sauran 'yan siyasan ba sa jin daɗi. Idan wasu suka samu alheri, wasu daga cikin 'yan siyasan ba sa jin daɗi. Ba a biyayya wa sarakuna, ba a biyayya wa manyan gari, ba a sauraron maganar malamai. Attajirai ba sa tausayin talakawa, talakawa ba sa ganin amanar attajirai. Sannan kuma iyaye ba sa tarbiyyar 'ya'ya akan tausayi da kyakkyawan manufa, sannan 'ya'ya kuma ba sa ganin girman iyayensu. Masu ƙarfi ba za su tausaya wa marasa ƙarfi ba, marasa ƙarfin kuma kullum la'anta masu ƙarfin suke yi. An rushe gari. Duk harkar da ta shafi addini ba ruwansu, harkar da ta shafi fitina da su za a yi. In wani ya samu alheri, sai wani ya masa cinne. Musamman wannan zamani namu, wani yana samu alheri sai ka ji an ce 'yan sanda suna farautarsa, suna neman sa. A sai wani ɗan uwansa ne ya je ya ba wa 'yan sanda labari, wai sunansa informer. To jama'a, idan aka mai da harkar riba da zinace-zinace suka yawa a bayan ƙasa, yadda ƙasa take komawa kenan. Saboda haka sai a rushe ta, a rushe ƙasar tsaf. Wa bil jumla, a dunkule dai ya uwa musulmi, fakad dallatin nusus, nassoshi na shari'a sun riga sun yi nuni cewa ala annar riba min a'zamil kaba'ir wal muharramat. Kun ga ita riba tana daga cikin manya-manyan zunubai. Kun ga ita riba tana daga cikin abubuwan da Allah mahalicci ya haramta shi akan bayi. Wa min ablagi asbabi na za'il barakat. Kuma ita riba tana daga cikin manya-manyan sabbuba na cire albarka wa al'umma, na hana su zaman lafiya, na ɗora musu bala'i fiye da duk inda kuke tsammani. Riba tana da wannan. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu kiyaye a cikin mu'amalarmu da kowa ma, mu yi ƙoƙari mu kiyaye harkar riba. Domin ita riba daga cikin abin da take haifarwa akwai hululun nikimat, tana sanya saukowar azaba iri-iri akan al'umma. Azaban nan kowace iri. Yanzu coronavirus azaba ce ko ba azaba ba ce? Waye yake jin daɗin halin da Najeriya ke ciki a yanzu? Ba Najeriya ba, waye ke jin daɗin halin da duniya ke ciki a yanzu? To duk bankunanmu a kan riba suke tafiya, gwamnati kuma sun halatta riba. Ba ma banki ba, wanda banki wato za mu iya cewa taimako ne da ya zo from different individuals, daga mutane daban-daban. Kowa ya zo ya sa nashi, musulmi ya sa, wanda ba musulmi ba ya sa, wanda ya yadda akwai Allah ya sa, wanda bai yadda akwai Allah ba ma ya sa. So it comes from different individuals, daga mutane daban-daban. To ba wannan ba, Alhaji ma musulmi dan musulmi da kudinsa da ke hannunsa yanzu yana harkar riba. So yanzu duk dukiyar da aka samu ta hanyar riba, tsaye da mu'amala ta kasuwancin nan da aka yi na kusan wata ɗaya a duniya, duk kuɗin riba sun halaka. Wasu ma har an taɓa uwar kuɗin. Domin mu'amala da riba tana daga cikin abin da take sabbaba saukowar azabobi iri-iri, cututtuka iri-iri, masiba iri-iri. Wazilla, sannan kuma tana haifar da kaskanci. Don duk wanda yake mu'amala da riba, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah yana ɗebe albarka a dukiyar riba kwata-kwata. So macin riba, ko ubansa ke raye ko uwarsa ke raye, bai damu da ya taimake ta ba. Sai ka je yana cewa wallahi ni dai Allah bai bani sa'an iyaye ba, suna da fitina.
Duk abin da nake ba za gani, karka bi komai, riba ce a cikin harkokin dukiyarsa. Kuma duk wanda kaga yana mu'amala da riba, wa ma'arabatu fatir al-ardi was samawat, kaman a shirye yake yayi fada da mahaliccin sammai da kasai. Domin dama Allah madaukakin sarki yake cewa fa in lam taf'alu fa'adhanun bi harbin min Allah wa rasuli. In ba ku yi abin da aka umarce ku ba na kin mu'amala ta riba da dainawa da tuba ba, to ku shirya yaki, za ku yi yaki da ubangijin halitta. Allah ka kare mu. To kamar yadda na faɗa a farko, na gaya muku fitattun nau'o'in riba guda biyu ne, kusan duk sauran sun shiga ƙarƙashin wannan ne. Kuma na gaya muku darasi akan riba ba darasin awa 1 ko awa 2 ko 3 ko kwana 1 ko 2 ko 3 ba ne, darasi ne da yake bukatan tsawon lokaci. To amma kamar yadda na ce na ansa, za mu summarizing ɗin wasu abubuwa ne kawai, shi yasa in kuka lura darasi na ina summary ne kawai. Na gaya muku a baya cewa daga cikin nau'o'in riba wanda ake yi akwai bai'ul ina, wa min anwa'ihi allati yata'adaha man qalla nasiba. Yana daga cikin nau'in riba wanda ba su da, wanda suke da ƙarancin rabo na alheri suke yin sa kai tsaye. Min mukhafatillah, suna da ƙarancin rabo na tsoron Ubangiji, suna yin wannan ciniki albai'u bil ayn, wato suna cinikayya ta kaya. Ka sai da kayan ma wani akan 10,000 saboda ya zo neman rance a wajenka, ka ce ba ni da kuɗi amma ga atamfancin 10,000 ne in za ka ɗauka. Yana ɗauka, to ya zan yi da atamfa Alhaji, ni da nake neman kuɗi, mata ta ba ta lafiya ce, in ka ɗauka kuma ba sai a san yadda za a saya ba. Sai ya ɗauki atamfa 10,000, ce to yanzu ya za a yi, za ka sai da na to in baka 7,000 kuɗi hannu. Kun san fa akwai masu wannan. Ko ya ce in baka 5,000 ko 6,000 kuɗi hannu. Wa hiya an yabi a shay'an bi thamanin mu'ajjalin, shine ka saida ma mutum wani kaya akan zai biya ka kuɗi zuwa wani lokaci. Kila ka ce ya biya ka nan da wata ɗaya, sai ka ce to a tamfan nan 10,000 ne, ka je ka sayar ka yi bukatan ka, amma ni bayan wata ɗaya ka kamun 10,000 na. Sai ya ce to na gode Alhaji. Sun mai yashtari ba'i'u, sai kai kuma da ka saida masa ɗin ka je ka zagaya ka ce to in baka samu mai saya tun da kana son kuɗi ni na saya ai, kawo in baka 6,000. Kun san fa ana yi. Sai kuma shi wanda ya saida ɗin ya dawo kuma shi ya je ya sayo a hannun wanda ya saida masa, au sharikahu, ko kuma ya tura ka wajen abokinsa ya ce ai wani ya zo nan yanzu nan yana neman kuɗi babu, amma na bashi a tamfa a 10,000, na ce ya nemi mai saya, bari in gaya masa ko ya je wajen ka ko kana da kuɗi za ka saya, amma kar ka saya sama da 6,000. Sai ka zo ka karɓi 6,000 a wajena ka kamo a tamfa. Kaga ya sa abokinsa ya saya masa, alhali kuma kayan nan shi ya saida maka. Aw wakilahu, ko kuma wani wakilinsa, min almushtara, daga wanda aka sayarwa, bi akalli mimma ba'ahu bihi, da mafi ƙarancin abin da shi ya saida maka da shi zai saya. To wannan haramun ne, ita ma nau'i ce ta riba kuma tana haifar da masiba. Wa hadha la yajuz, wannan bai halatta ba a musulunci. Dan me? Lima rawa Ahmad wa Abu Dawud, saboda abin da Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito a cikin Musnad ɗinsa da kuma Abu Dawud ya ruwaito a cikin Sunan ɗinsa, an Ibn Umara, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ka kare yadda da su, kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul. Abdullahi dan Umar ya ce na ji ma'aikin Allah Annabi Muhammad, tsira Allah da amincin Allah su tabbata a gare shi, yana cewa idza tabaya'tum bil ayn wa akastum aznabal Bakari wa raditum biz zar'i wa taraktum al jihada sallallahu alaikum zillan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Manzana sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuna irin wannan cinikayya a tsakaninku, na zo ina neman bashin 20,000, sai ka ce ba ni da kuɗi a kasa, sai kaddara ga buhun wake nan, Naira 30,000 ne, in za ka ɗauka ka nemi mai saya, ka ɗauka ka nemi mai saya. In ka zo ka shirya ka maida min 30,000 ɗina. Sai na ce ai na gode ka taimake ni. Na ɗauki buhun wake a 30,000, ina neman mai saya, sai ka sake kira na kashe, to kawo mana a baka 25,000. Sai ko na kawo kaban 25,000, amma ni idan na zo zan biya ka 30,000. Kai da ka sai da min 30,000 ɗin, kai ne kuma yanzu ka saye shi 25,000 kuɗi hannu, ne kuma ka sai da min 30,000, bayan wata 2 ne zan biya ka. Wannan ma riba ce. Allah bai yarda da wannan ba. Shi ya za manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kuna irin wannan cinikayya, kuka koma kuka makale a jikin kiwon dabbobi, kuka manta addini, ba ku da ilimin addinin ku, ba ku da komai, kuka koma kuka makale a harkar gona, ba abin da kuka sa a gaban ku sai harkar noma, ba ku da ilimin addini, ba ku da komai. Wa taraktumul jihad, kuka bar yin jihadi na yada addinin musulunci. In kuka yi wannan, sallallahu alaikum zillan, Allah zai dora muku kaskanci. In an ce mutum ya kaskanta, kun san yadda ake kaskantar da ɗan adam? Shine makiyinka yayi yadda ya ga dama da kai, makiyinka ya maka dariya, makiyinka ya sa ka cikin masiba, ka zama mai tsoron makiyinka, makiyinka ya ji baya jin tsoron ka, kai ba kowa ba ne. Shi ne ake kira azillu. To idan musulmi suka ɗauki wannan miyagun ɗabi'u, za a sa musu wannan kaskanci. Ma'ana kenan za a ɗaukaka makiyanmu a kanmu, su juya mu yadda suke so, su hana mu abin da ba sa so, kuma su sa mu yi abin da su suke so. Kuma idan aka jarrabe mu da wannan, matuƙar muna waɗannan miyagun ɗabi'u, la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum, wallahi Allah ba zai cire muku wannan kaskancin ba sai kun koma ga addininku. Komawa ga addini shine ku daina cin riba. Wannan ya tunatar da ni hadisin da Imam Muslim ya ruwaito da Imam Bagawi a cikin sunan ɗinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yushakul umam an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila kasatiha. Annabi ya ce lokaci na tafe, al'ummar duniya na kafirai za su raba goron gayyata akan cutar da musulunci, su yi ta kawo maku hari. Kai barin gaya maku, harin ma sai ya kai lokacin da ba wai kafiran za su kawo muku hari ba, ‘yan uwanku musulmi ne za su sa su kawo muku hari. Kamar yadda yanzu suka yi sponsorin ɗin Boko Haram. Boko Haram ɗin nan dukansu, ko in ce mafi yawancinsu masu faɗin kalmar me la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ne. Amma ina suke kaiwa hari? Masallatai. Ina suke kaiwa hari? Kasuwar musulmi. Ina suke kaiwa hari? Garuruwan musulmi. Suwa suke kashewa? Musulmi. Suwa suke kamawa? Matan musulmi. Saboda me? Mun saki ka'idar addini, sai Allah ya ɗora mana kaskanci. Shi yasa Allah ya ce, annabi ya ce yushakul umam an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila kasatiha. Lokaci na nan tafi, al'ummar duniya kafirai za su haɗa baki su riƙa kai muku hari gari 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 gari, su kai hari akan wa mu musulmi, su kai hari akan wa al'ummar nan ta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ka ce makiyayi ne da yake kiwon tumakai a gida, idan ya zuba musu abincinsu sai ya suka zo, akwai wata dabban da take jiran sai wata ta zo ta fara ne. Kowace idan ta zo kan abincin mai take fara ci take yi. To haka kowane garin kafirai in suka kai harewa musulmai za su fara kashe su ne, ba sai sun jira wancan sun kai ba. Suna cikin kashe ku a nan garin kuna kururuwa, sai can garin ma su ji an kama su hari, sai can garin ma su ji an kama su hari, sai can garin ma su ji an kama su hari, sai can kasan ma a kai masu hari, sai a kai wa can hari, sai a sa can da can fada, sai ka ji duniyar musulmi ba inda ake zaune lafiya.
Rushe-rushen gwamnati da juyin juya hali da aka yi ta yanzu, ku duba da kyau, yawanci a ƙasashen Laraba aka yi. Syria suna zaune lafiya ne? Iraki suna zaune lafiya ne? Libya suna zaune lafiya ne? Egypt suna zaune lafiya ne? Sudan suna zaune lafiya ne? Najeriya mu ta arewa ana zaune lafiya? To umam an tada'a alaikum kama tada'a al'akalatu ila kas'atiha. Sun taran mana, suna kawo mana hari, irin wannan mummunan hari. Manzo Allah ya ce wa sabansa akwai lokacin da haka zai faru ga musulmi. Sai suka tambayi annabi, suka ce ya Rasulallah, amin killatin yawma idin na hannu? Suka ce ya manzan Allah, ƙarancin musulmi ne zai ba wa kafirai da makiya musulunci wannan dama su yi ta kai wa musulmi hari kasa-kasa? Duk gwamnatin da suke niyan karya ta sai sun karya ta ta musulmai. Yanzu musulmin Rohingya da ake kashewa ɗin nan, kun ji an ce a kai hari wa gwamnatin wannan kasan? Mutanen da ake kashewa a Philistine, kun ji an ce a kai hari wa gwamnatin Isra'ila? Central Africa da ta yi ta kakkashe mutane, mace ce ma shugaban kasan, kun ji an ce a kai mata hari? Amma an kai wa Saddam Hussein hari, an kai wa Libya hari, an kai wa Syria hari, an kai wa Cairo hari, ko ina an kai hari. Ba abin da ya haifar da wannan sai abin da Allah ya ce in mun ci gaba da mu'amala ta riba to za a dake mu da kaskanci, kuma ita take bin mu. Saboda kusan duk musulmin duniya, musamman gwamnati, musamman manyan 'yan kasuwa, sun ki yadda ma su yi mu'amala da ba riba. Bankunanmu na musulunci, akwai wani banki da ake kira Taj Bank, ko kuna da labarinsa? Kaga ba kuma da labarinsa. Bankin musulmi ne, ai yana da headquarters, yana da office a Abuja. Bankin musulmi ne wanda no interest banking system ne, banki ne wanda ba maganan riba, amma attajirai ba za su ɗauki kuɗinsu su kai wajen ba don ba sa son supporting ɗin wannan. Jaiz Bank, ai wannan kowa ya san shi ko? Har kwanakin baya fara kukan cewa zai karye. Mutum ɗaya mai dukiya in ya ɗauki kuɗinsa ya zuba a Jaiz Bank, Jaiz Bank ta miƙe kenan. Me yasa aka ki kaiwan kuɗi? Don sun ce harkar su ba riba. Musulmi ba su da kuɗi ne a ƙasar nan? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'umma suna nan na kafirai za su yi ta raba goron gayyata a kanku, su yi ta yakanku, kamar makiyayin da ya zuba dabbobinsa abinci suka zo suka kama ci, wani baya jiran wani, suna tausaya ma wannan abincin da suke ci din ne. To wallahi kafirai ma ba za su tausaya muku ba. Sai annabi dan ba mu da yawa ne, annabi ya ce kuna da yawa, amma walakinnakum gusa'un ka gusa'is sayl. Annabi ya ce bal antum kasiruna, kuna da yawa, walakinnakum gusa'un, sai dai kun zamo shara, ka gusa'is sayl, kamar irin sharan nan da lambatu ke ɗauka in aka yi ruwa, wani ya gefe wata ya sha ya da ledar, ko wani an kunsa masa kosai a takarda ya ci kosan ya da takardar, wani ya ɗan ɗauki wani kunci a irin bakin ledar nan wani ake kira nylon bank, ya ci da abin da yake buƙata ya da takardar, wani ya sai magani ya sha ya fitar da gidan maganin ya jefar. Waɗannan irin sharar idan aka zo aka yi ruwa, in ka gan shi a kan lambatu yana tafiya, yana tafiya, zai iya hana ruwan tafiya ne? Yana da wani nauyi, yana da wata kima? Annabi ya ce to mun zamo haka nan kamar shara, irin wanda lambatu ke tafiya da shi. Shi yasa kafirai ba sa jin tsoron mu, shi yasa kafirai ba sa ganin girman mu, shi yasa kafirai ba sa ganin darajar mu. An kuma da ke mu da kaskanci. Sabai jikinsu ya mutu, suka kasa magana. Sai annabi ya kara da cewa Wala yanzi anna Allahu min suduri aduwikum mahabbatan minkum. Kuma wallahi idan kuka ci gaba da wannan, Allah Maɗaukakin sarki zai cire kwarjininku ko musulmi daga zuciyar kafirai. Kafirai da yana jin tsoron musulmi, da yana ganin girman musulmi, da yana ganin amana tana inda musulmi, da yana ganin magana ɗaya a bakin musulmi ake ji. Mu a arewacin Najeriya, hatta waɗanda ba musulmi ba sukan tanadi buzu na sallah, su tanadi buta ta alwala su ajiye a gidansu ko zai ɗauro su yi bako musulmi. An yi wannan zama, amma yanzu fa so suke masu kawo muku hari su kashe ku, saboda an gama cire kwarjinin musulmi daga zuciyar kafirai, saboda musulmin ya bin musulunci, yana mu'amala ta riba. Sai manzon Allah ya kara da cewa wala ta'rifunna fi nufusikum alwahan. Kuma wallahi in wannan lokaci ya zo, ku da kanku za ku gane kuna da rauni. Jama'a, yanzu akwai raunin ko babu? Ko ba mu gane muna da rauni ba? Duk ƙasar da Amerika ta sa gaba cikin ƙasashen musulmi ta ce sai ta karya gwamnatin, wallahi za ta karya. A yau dai, in ban da kasan Iran. To kun san me yasa ba za su iya karya Iran ba? Because they have common terms, they have common platform a tsakanin gwamnatin Amerika da Iraq. Akwai inda suka yi ittifaki, ba su faɗa a duniya ne. Duk surutun da ake yi ƙarya ce, cacan baki ne, sun san inda suka haɗu. Saboda gwamnatin Iraq a Iran gwamnatin Shi'a ce, ita kuma gwamnatin Shi'a ba ta yadda da Makka ba, ba ta yadda da Madina ba, ba ta yadda da Alkur'ani ba, ba ta yadda da musulunci ba, ba ta yadda da musulmai ba. Amma wannan you will feel it heavy, za ka ji magana ta maka nauyi. Saboda me? Saboda abu ne wanda kake da bukatan ka yi karatu sosai a cikin manya-manyan littafan Shi'a, sai ka gane sun fi kusa da Amerika fiye da musulmi. Misalin littafi, ka je ka nemi Usulul Kafi na Imamu Kulaini nasu. A ciki yana cewa Kur'anin da ake karanta a duniya su ba su yarda da shi ba. To wanda bai yarda da Alkur'ani ba, me zai haɗa shi faɗa da Amerika? Ba yadda za su yi su yi faɗa, sai dai su yi ta cacan baki. Don haka in kuka kalli ƙasashen musulmi kaf na duniya, yanzu ƙasar Iran ne kaɗai Amerika da sauran ƙasashe ba su takale su sun takura musu ba. Amma ko Saudiya, ina tabbata muku, Amerika sun riga sun gama ƙure su, sun kai su makura. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala ta'rifunna fi nufusikum alwahan. Wallahi za ku gane ku da kanku cewa kuna da rauni. Yanzu musulmi ko yake ko yaso ya san muna da rauni ai. In aka zo a Najeriya mu kawai sai a ce maka inda aka fi talauci a Najeriya, arewacin Najeriya. Ni nake faɗin wannan? Sai a ce inda talauci ya fi katutu a Najeriya, ina? Arewacin Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a ce kuma a arewacin Najeriya inda suka fi kowa talauci jihar Sokoto. Me yasa suka kai talauci jihar Sokoto? Domin a nan tutan Shehu Usman yake. Su nuna muku cewa duk inda musulunci yake da asali to wajen bai da ci gaba. Me yasa suka kai talauci Sokoto? Domin Sardaunan Sokoto, Ahmadu Bello, wanda suka nuna kishi wa Najeriya, ba ma arewacin Najeriya ba, daga nan yake. Saboda jamhuriya ta biyu ta 'yan siyasa da ta zo, farkon shugaban kasan da ya fito, Shehu Shagari, daga nan yake.
Saboda musulmai a jihar Sokoto 100 over 100 ne. Sai aka ce to a Najeriya inda ya fi talauci Sokoto. Kwanan nan ma da aka faɗa. Kuma waɗanda suke wannan nazari su fitar da masu dama-daman da matalautan, cikinsu ba musulmi ko ɗaya, cikinsu ba bahaushe, ba wanda ya san lungunan Sokoto, ba wanda ya san lungunan Enugu. Amma idan suka rubuta suka faɗa, ita duniya za ta yadda, gwamnatin Najeriya ma ita shi za ta yadda, kowa zai ce haka ne. Me ya haifar da wannan? Saboda musulmi sun tsaida kansu a kan kin bin dokokin Ubangiji, sun halatta wa kansu abin da Allah ya haramta masu, musamman a mu'amalar dukiya sun haramta, sun halatta wa kansu cin riba. Alhali kuma Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Ya ku masu imani, Allah ya ce a gaya mana mu ji tsoron Allah, duk abin da ya rage na mu'amalar riba to inda kana yi ka dubi girman Allah ka bari, ka daina daga yanzu ka tuba. Wataƙila kana son ka yi tambaya ka ce to idan na tuba, na riga na yi ta yi a baya, ya zan yi? Allah ya ce a gaya maka faman ja'ahu mau'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah. Wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa sai ya hannu daga wannan harka ta riba, ya tuba ya daina, ya tsawatu daga abin da Allah ya tsawatar da shi, fatarakal mu'amalata bir riba, ya daina mu'amala da riba daga yanzu, khawfa min Allah ta'ala, dan jin tsoron azabar Allah, wamtisalan li amrihi, dan kuma sada umarnin Ubangiji, falahu ma salafa, ai ma mada, duk abin da ya samu kafin ya fahimci haramcin riba Allah ya halatta masa wannan. Amma daga yanzu in yayi ya shiga cikin musiba. Sannan kuma wa amruhu ila Allah, al'amarinsa yana ga Allah Maɗaukakin sarki. To yadda Allah Maɗaukakin sarki ya hana mu cin riba ɗin nan, wani zai ce wannan magana tasa ce, mu muka san yadda muka yi wahala muka samu kuɗinmu. Ai in ka ba mutum bashi kaɗan ƙara masa wani abu ma ka taimake shi. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in lam taf'alu, in kun ki yin abin da shi Allah ɗin ya ce ku yi na haƙura da harkar riba, ku yi kasuwanci mai tsafta don martaba ku ta dawo, don darajar ku ta dawo, don dukiyar ku ta yi albarka, don ku samu ci gaba, daga ƙarshe kuma ku samu yardan Allah. In kun ce ba za ku yi ba don kuɗin ku ne, ku kuke da ikon ku yadda kuka ga dama. Allah ya ce a gaya muku fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasuli, to ku shirya yaki da Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya gama shiri tsaf, zai yaki maciyin riba, zai rushe dukiyarsa, zai rushe albarkarta, zai hana ci kwanciyar hankali, kuma zai mutu ya sa shi wuta. Allah ka kare mu. To waye yake ganin zai iya yaki da Allah? Babu, wallahi babu. Mai hankali da ya san ba zai iya ba. To haka ne sai ya tuba. Allah ya ce wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. In kun tuba kun daina mu'amala ta riba, Allah ya halatta muku uwar kuɗinku, ba za a zalunce ku ba. An kafa dokar ne don a samu zaman lafiya, don kar a tauye wa marasa ƙarfi haƙoƙinsu, sannan kuma su ma kar ku bari ku zalunce su don ba su da ƙarfi, sun zo sun nemi rance a wajen ku. Don haka ‘yan uwana musulmi, riba masiba ce a cikin al'umma. Mu yi ƙoƙari mu daina ta, mu haƙura da harkar riba. Allah baya son riba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta riba. Riba ba ta kawo ci gaban dukiya, ba ta samar da zaman lafiya. Abinda riba take haifarwa tsinuwa daga Ubangiji, abinda riba take haifarwa cire albarkar dukiya, abinda riba take haifarwa rashin zaman lafiyar al'umma, abinda riba take haifarwa daga ƙarshe shine fadawa cikin azabar Ubangiji. Allah ka raba mu da mu'amala ta riba, ka sa musulmi su daina, ka sa musulmi su kiyaye, ka sa mu koma bankunanmu na addinin musulunci, musamman wannan Taj Bank ɗin da manufar yada addini suka kafa shi. Ya kamata ku nemo inda bankin ne yake, ku je ku buɗe account da abin da kuke da shi. Wannan banki wato free interest banking system ake yi. Banki ne wanda ba ruwansa da harkar riba, ana lura da abubuwa ne na addinin musulunci a ciki. Mu yi ƙoƙari mu ba wa addinin musulunci haɗin kai, mu je mu karfafi Jaiz Bank, mu je mu karfafi Taj Bank, mu yi abin da muke iyawa. Allah ka iya mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.